Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 47. Wanda marubuciya Miss Aunty Globanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A gidan Mai Nasara kuwa mamansu ne tare zaune suna hira da Bishira take cewa, "Bishira, ya kamata ke ma ki fara aikin nan, kin ga 'yar uwarki Minal." Bata ƙara shi ba sanadin ɓata rai da Minal ta yi ta ce, "Ba 'yar uwata ba ce." Mama ta ce, "Mun ji, kin ga dai." Bata ƙara shi ba ta ɓata rai ta ce, "Minal ba 'yar uwata ba ce." Mama ta ce, "Mun ji, kin ga dai yanzu a Jidimar take aiki. Ya kamata ke ma ki nemi aiki." Zama ta ce, "Mom, Jidmar kika ce fa?" Ta ce, "Eh, shi mana." Tsaki ta ja ta ce, "Dama na san ba a sona. Ya za a yi a nema mata aiki a nan ni a hana ni?" Mama ta ce, "Kina ji ta ce za ta nemo aikinta da kanta. Yanzu kuma ki ce an nema mata." Ta ce babu yadda za a yi ta samu aiki sai dai in jikinta ta bayar. Sale ‘yar biyun Zayya ta ce, "Ai uwarmu ba irin su ba ne." Cikin mamaki dukansu biyu suka kalle ta. Bishira ta miƙe za ta dake ta. Tana faɗin, "Ke da usuli ba ko usuli ba ku da shi, Sala." Ta ce, "Kina duka na zan faɗa ma Daddy duk abin da kika ce akan ummina. Wallahi kai ki ganni shiru-shiru ban da kyau. Don haka ba zan juri zagin uwata ba." Daga nan ta shige ɗaki. Sallama Anti Jalila ta yi, Shamila na biye da ita, ta ce, "'Yar ƙaramar ƙanwata, lafiya kike a kiyaka?" Mama ce ta ce ma Shamila ta je wajen Fina a ɗaki za su yi magana da mamanta. Amma kun santa da gulma, don haka laɓewa ta yi. Sala ce ta buɗe ƙofa ta hango ta, don haka ta nemi zare a hankali ta sa mata a jiki, ihu ta ƙwalla, kowa ya fashe da dariya, ashe suna sane da ita. Anti Jalila ta ce, "Momi, ga mai aiki nan fa shekara 5 muna tare sai yau kuka haɗu." Sai a lokacin Umma ta lura da kyakkyawar matar da ke tsaye a baya tana kalle-kalle yayin da take zub da ƙwalla. Mama ta ce, "Baiwar Allah, shigo mana, lafiya kike kuka? Zauna a nan gefe na." Zama matar ta yi suka gaisa. Umma ta ce, "Lafiya dai ko?" Matar ta ce, "Kawai gidanku ya tuna min rayuwata ne." Nan ta labarta musu rayuwarta amma ta kasa faɗan family name ɗinta. Yin duniya aka yi ta kasa faɗa ko kwatanta inda za a sami musu ma ta kasa. Matar nan ba kowa ba ce illa Momi, mahaifiyar Yazid. Security ɗin nan ce ta taimaka mata ta fitar da ita daga gidan mahaukata. Yaya Abubakar kuwa zaune da matarsa Laila da yaransa guda biyu a falon su inna sun kawo musu ziyara. Tun da dama ta rasa kowa nata tun kamin su mance komai, yanzu a nasu tunanin ita marainiya ce gaba da baya, domin ko sun mance da wani ɗan uwanta Goji wanda ya kasance miji ga Ayush idan ba ku manta ba. Direct Company ya nufa wajen babansa, ya sami Minal da Yazid da sakatare su suna ta aiki. Shigowa ya babu knocking, suna da ido da Minal, ya ji kamar akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Bai san yadda aka yi ya gaishe ta ba. Yazid ya ce, "Kai sakatare, taɓa min goshinsa ko ba shi da lafiya ne?" Dariya ya ce, "Lafiya nake." Sakatare ta ce, "Miss Minal, wannan shine Sahir, future president, wato babban ɗan Yazid." Murmushi ta masa ta ce, "Na yi farin cikin ganin ka." Zama ya a gefen ta ya ce, "Na fi ki farin cikin ganin ki." Yazid ya ce, "Kai ba ma san shirme, ta yi kama da sa'ar ka ne. Wato dama abin da ake faɗa min gaskiya ne. Mu je." Sahir ya ce, "Ina za mu?" Yazid ya ce, "Gidanka." Wani iri ya ji a cikinsa, take ya yi ƙoƙarin kawar da maganar. Amma Yazid ya ce sam. Kallon Minal ya yi ya ce, "Mu je ko?"
Sai kuwa message ya tura Zayya akan ko bata gama ba ta bar gidan. Amma me tana can tana ta shirme. A cikin mota Sahir ya matso jikin Yazid cikin kunne ya ce, "Daddy, dama fiye ɗinka ce matarka?" Ya ce, "Me kake so ka ce? Ba na son kwane-kwane." Ya ce, "Daɗina da kai saurin gano, ni so nake ka aure ta." Mangare shi kaɗan Yazid ya yi ya ce, "Yaro man kaza, kai dai kake da momi Safina, me za ka yi da sabuwar mahaifiya? Kaga dai Safina." Hannu Sahir ya daga masa ya ce, "Ba na buƙatar ji." Dariya Yazid ya ce, "Wai me yasa baka son Safina ne?" Duk maganar nan da suke Minal ba ta ji. Cikin daga murya kuwa hawaye yana zuba a idonsa ya ce, "Saboda ba ta son mu, ta tsane mu, wahalar da mu take." Nan ya faɗi duk abin da ke cikinsa. Rungume shi kawai Yazid ya yi, ashe ƙangin da yaransa suka shiga kenan. To lallai zai yi maganin Safina. Zai yi maganin ta ne ta ƙasa-ƙasa yadda ta yi masa zalunci ƙasa-ƙasa shi ma. Hakan kawai Minal ta ji kamar ta rungume shi duk da cewa ba ta san shi ba. Daidai lokacin suna isowa gidan, suna buɗe ƙofa suka ci karo da Zayya tana waƙar hauka tana rawa da mofa. Yazid ne ya kalli Sahir ya ce, "Me yarinyar nan take a gidanka?" Ya ce, "Daddy, aiki take min." Ita dai Minal idan ba kuskure ta yi ba to bayan yarinyar ya yi mata kama da na ‘yarta Zayya. Buɗe kunnen shi Yazid ya yi ya ce, "Aikin ƙaniyarka, zugegiyar budurwa ce za ta maka aiki. Daidai kenan, faɗa min adres ɗinta, gobe-goben nan za mu je gidansu." Ya ce, "Me kake nufi, Dad?" Yazid ya ce, "Aurenta za ka yi kuma dole ne, ba shawara nake baka ba." Sahir ya ce, "Zan aure ta da sharaɗin za ka auri PA ɗinka." Minal kallon baka da wayo ta yi ma Sahir, shi kuma ya yi mata abin tausayi. Shiru Yazid ya yi tunda sun sha wahala a baya, ya kamata ya auri wadda suke so, wataƙila zai ji sauƙi-sauƙi. Kuma ai Miss Minal ma ba laifi, tana burge shi. Wani lokacin ma dariya take bashi. Ya ce, "Na ji, amma naku za a fara." Sahir ya ce, "Ina, naku dai a cikin satin nan nake so a yi." Minal ta ce, "Na ce na yarda ne." Gefe Yazid ya ja ta ya ce, "Na san kin ji abin da ya ce ɗazu. Na ɗan wani lokaci ne kawai, taimaka min zaki yi in koya ma Safina hankali. Zan biya ki." Hararsa ta ce, "Ba na son kuɗinka saboda Sahir zan yi." Ɗan ƙaramin dariya ya ce, "Faɗi gaskiya, dama na daɗe da gane kina so na." Murmushi kawai ta girgiza kai, ashe dama Mr. Yazid yana da kirki. Za a yi ruwa da ƙanƙara. Wajensa suka dawo suka ce, "Mun yarda." Ihun daɗi ya saki wanda ya sa Zayya juyowa tana faɗin, "Ɓarawo." Ƙarashe ba ta ƙarashe ba sanadin haɗa ido ta yi da Minal ta ce, "Ummi." Minal ta ce, "Zayya." A tare suka tambayi juna, "Me kike yi a nan?" Yazid da Sahir ma suka haɗa baki wajen cewa, "Kun san juna ne?" A tare suka sake cewa, ta sake cewa, "'Yata ce kuma mamata ce." Ta kuma ta ce, "Mamata ce." Yazid da Sahir suka kalli juna kawai sai suka saka dariya. Maganar ido suka yi irin mutumi irin a gida ɗaya za mu yi aure fa. Zayya ne ta kalli Yazid ta ce, "Uncle." Kallon ta yayi na ɗan sakanni. Ya ce, "Idan ba kuskure na yi ba boss lady ce ko?" Ta ce, "Uncle, ashe baka manta ni ba." Ya ce, "Ina fa." Wannan karan Minal da Sahir ne suka ce, "Kun san juna ne?" Nan Zayya ta faɗa mata. Ai shi ne wanda ya taimaka musu lokacin nan. Godiya Minal ta mai. Haka kawai ta ji hankalinta ya kwanta da auren shi da za ta yi. Ko da za su rabu ba ta da asara duk da cewa babu rabuwa a lamarinta ma. Zayya kuma tana jin cewa Sahir ɗan uncle ne ta yarda za ta auri Sahir. Ko ba komai za ta ba wa Shamila haushi. Haka suka je bayan kwana 3 suka nemi aure kuma cikin sa'a aka ba su. Fina sai daɗi take ji yayin da Shamila da Bishira kamar za su fashi. Suna shigowa Yazid ya ce, "Kowa da kowa a tare a falo, akwai babban albishir." Cikin jin daɗi kowa ya zo, Umma Hani ma haka ta turo Zakiya ta fito.
Don haka ta daina ƙoƙarin faɗan gaskiya don ba za ta iya ba. Mama Ayush kamar da gaske ta ce, "Sonia, aka yi ne, na ga kana ta jin daɗi." Murmushinsa ne ya faɗaɗa haka kawai gaban Safina ke lugude. Ayush ta ce, "Ɗan uwa na ƙago, yi sauri ka faɗa mana." Ya ce, "Da farko dai Sayir zai yi aure." Murmushi ne ya faɗaɗa fuskar kowa. Safina kuwa cikin ranta ta ce, "Sai aka yi uwar yaya." A bayyana kuwa yaƙe ta yi ta ce, "Ɗana ya girma kenan ko bai kai ba fa?" Murmushi Yazid ya mata a ran shi kowa ya ce, "Za ki san kin taɓa ni." Zakiya ma daɗi take ji cikin ranta har da tsalle, amma ba za ta iya yi a zahiri ba. Yazid ya ce, "Na biyu kuma ni ma zan yi aure." Sid falon ya ko allura ne ya faɗi za a ji ƙararsa. Safina ta ce, "Kan bala'i, to ba a gidan nan ba. Na rantse da Allah ba ka isa ka yi aure ba, har ni za a wulaƙanta ni Safina cap ɗin." Hawaye ne ya zubo a idon Zakiya domin tunawa da yadda ta yi wa Yazid lokacin da zai auri Minal, har yau tana nadama. Yazid ya ce, "Ke asuwa?" Momi da Ayush ne suka ce, "Faɗa mata dai." Momi ta ce, "Aure dole, bari ki ji na dole ya ƙara aure." Tafawa ita da Ayush suka yi suna nuna ƙiyayya ƙarara. Yazid kuwa miƙewa yana faɗin, "Asabar mai zuwa ɗaurin auren, bayan wata ɗaya za a yi na Sahir. Lokacin ana hutun makarantar yarinyar." Kallon Safwan ya ce, "To Alhaji, saura kai, ni da Sahir mun yi namu." Sama ya haura, Sahir ya bi bayan shi. Safwan ya ce, "Kai, ku jira ni mana." Shi ma ya haura a guje yana tambayar ɗan uwansa sanda suka fara soyayya bai sani ba. Safina kuwa wani faɗan suka kafa a ƙasa yayin da Umma ni da Zakiya suke jin ransu wasai. Ko da suka shiga ɗaki, Umma ne ta ce, "Zakiya, na ji daɗi sosai da shugaba zai ƙara aure. Ke fa kin ji daɗi?" Ƙyafta ido ta yi. Umma ne ta ce, "Na san ke ma kin san gaskiya, shi yasa ke ɗaya nake iya tattauna wannan maganar ba tare da wani abu ya same ni ba. Shi yasa ne nazari sai nake tunanin ko dai lamarin nan akwai sihiri." Gifta ido ta sake yi ta ce, "To inda haka ne zan nemo ma shugaba magani. Shin ke ma sihirin aka yi miki?" Zakiya bata gifta ido ba. Bata ce ba sihiri aka miki ba, ta gyafta ido ta ce, "Ikon Allah." Yau ta kama Asabar ranar ɗaurin aure, kuma tun daga ranar da su Yazid suka yi tambaya. Minal bata sake fita aiki ba, shirye-shirye kawai ake duk da cewa ba wani shagali za a yi ba. Sale ce ta shigo ta zauna a gefen Minal da Zayya ta ce, "Ummi, wai aure za ki yi ki bar ni a nan?" Minal ta ce, "Ni ma ba na so in bar ki, amma kai ki damu, zan tambayi mijina, idan ya yarda sai ki zo mu zauna tare." Zayya ta ce, "Ai ni aka fi cuta, ranar Monday fa zan koma makaranta." A ɓangaren ango kuwa ya sha shaddarsa ruwan madara sai ƙamshi yake ciya. Duk da ya haura shekara 40 hakan bai sa kyawunsa ya dishe ba. Idan ma baka lura ba to za ka ɗauka har yanzu ɗan 30 da wani abu ne. Kirari yake ta zuba masa yana ta ƙara kuɗi kamar baya so. Yaransa na biye da shi, gefensa kuwa Jamal ne sai ma'aikatan shi wanda suke shiri kamar siya Abubakar. Lukman kuwa bai samu zuwa ba saboda shi ke kula da kamfani ɗinsu da ke can ƙasar Cairo. Don haka shi da matarsa Zaliha suna can, sai dai kashi gaba ɗaya sun manta da Minal. A kan sadaki 100,000 aka ɗaura auren, sai dai ana gamawa kan Yazid ya sara. Salati ya fara yana ganin dishi-dishi, sannan ya tuna komai da komai kamun ya faɗi ƙasa a sume. Kafin ka ce tar Jamal da Safwan da Sahir da duk wani wanda aka yi masa tsafin sun zube a ƙasa, hankalin jama'a ya tashi. Na aka yi ciki da su aka kai su fat ɗin Daddy dan nan ne babu mutane. Man kuwa kamar 'yar gida haka ake mata, ta ci lashin tafe, sannan ba a wani sa ta aiki sosai. Suna zaune a ɗakin mama ana hira irin manyan mata. Mom ta ce, "Wai ni kam wane ne angon ne? Na ji ana an ɗaura aure amma ban ji sunan shi ba." Mama cikin fada da murmushi ta ce, "Yazid Abdulmajid Umar." Nan take mom ta miƙe tana faɗi, "Shi ne, wallahi shi ne.
Aka ce shi ne mai ta ce ɗana shi ne. Daidai lokacin Bushira ta shigo ɗakin tana faɗin, "Mama, a yi wa ƙawayen wannan 'yan rainin hankalin magana. Su fita a ɗakina, yau kwana na 5 bana nan, daga dawowa za a ɓata min rai." Mom ta ce, "Minal, me kike yi a nan? Ina Yazid?" A saman ido take kallon Mom kamun ta ce, "Dalla duba ta. Wace ce ke kuma da zaki wani kira ni da sunan wancan 'yan rainin hankalin?" Mama ce ta gwabe mata baki yayin da Mom ta fita ta nufi fat ɗin da aka ajiye su. Ko da ta shiga wajen Yazid ta nufa, mama na biye da ita. Rungume shi ta tana kuka tana faɗin, "Yaro na, ka tashi. Mahaifiyarka ta dawo gare ka." A firgice ya buɗe ido yana faɗin, "Minal, Minal." Mama ne ta ce a cewa Sabir ya kira Minal. Ɗakin Sabir aka je amma me kwance shi ma aka same shi shame-shame. Don haka aka cicciɓo shi aka haɗa da shi. Kururuwan ƙawayen amarya aka ji sun fito a rikice, aka ce faɗuwa ta yi. Suka ce ta yaya aka yi kuka sani? Aka ce kawai su ɗauko ta su kawo ta side ɗin. Lokacin Yazid ya tashi ya maƙale mamar shi ƙamƙam, babu abin da yake sai ƙwalla kamar yaro. Ɗaya bayan ɗaya haka suka dinga tashi, sai dai babu wanda ya ce komai. Bayan wani lokaci baƙi suka watse yayin da kowa ya tashi ya wartsake, family ne zaune baki ɗaya falon. Ya ɗauki shiru, Yazid ya rungume Minal kan babu ruwansa da cewa ana ganin su. Shirin ne ya katse lokacin da Zayya da Sala suka faɗo cikin ankonsu na leshi. Sun sha kyau, sai dai fuskar su duk ta ɓaci da hawaye. Sala ana faɗin, "Ummi, wai da gaske uncle ɗan gayu ne babanmu?" Gyaɗa kai Minal ta yi, daɗi suka fara ji suna tsalle da rawa. Sai Zayya ta tsaya, Sala ta ce, "Menene sister?" Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, "Kenan Sahir yayana ne, babu aure a tsakaninmu." Da sauri ya janyo ta ta faɗo jikin shi ya rankwashe ta ya ce, "Ka ji ta a wajen, ni ba ɗan daddy ba ne amma ya ɗauke ni a matsayin ɗa. Tun muna yara, kin ji daɗi?" Washe baki ta ta rungume shi ƙamƙam, Sala ta ce, "Sister, Allah ya isa na." Kowa ido ya zuba ga mamakin da Zayya ta ba su ta maƙale Sahir. Ita kuma wannan tana Allah ya isa ko na menene? Kafe ta da ido suka yi cikin sosa ƙeya ta ce, "Ba fa komai ba ne kuke ta kallo na. Idan ba neman magana ba shine za ta je ta zauna a cinyarsa, da ni ba ni da saurayi." Gwalo ido Zayya ta yi mata yayin da saura suka rabka salati cikin annashuwa suka ce, "Ikon Allah. Yaran zamani ba kunya ko kaɗan." Safwan ya ce, "Ni ma fa zan yi Allah isa nan." Kallon Yazid da Sahir ya ce, "Haba daddy da bros, ku duba yadda kuka wani maƙale a jikin matanku. Kuka bar ni ni ɗaya bayan kun san cewa akwai wata zuƙeƙiya ba ku faɗa min ni ma na yi da ita ba." Dariya aka yi mishi, Alhaji ya ce, "Yanzu dai a yi mana ƙarin bayani. Domin an bar mu a duhu." Yazid ne a cikin zuciya ya sassauto roƙon da ya yi ma Minal, ya yi huɗuba jama'a, sannan ya nuna Mom ya ce, "Abba, wannan da kake gani ita ce mahaifiyata." Minal ya nuna ya ce, "Wannan kuma matata ce, kuma ga yarana kamar yadda kuka sanar da ni. Sahir da Safwan kuma tun kamun wannan lamari ya faru na ɗauke su a matsayin yarana, sun kasance yaran marigayiya yayar tsohuwar matata Zakiya, kuma matar Jamal a yanzu." Ya faɗa haka yana nuna Jamal ya ce, "Jamal kuma ɗan ƙanin mahaifiyata ne." Ya ce, "Akwai aminiyar Minal tare, wato Zaliya, da kuma abokina Lukman, suna ƙasar waje amma na tabbata yanzu haka su ma sun tuna komai, duk da cewa dama ba su manta ni ba. Matata suka manta, sai kuma akwai wanda har yanzu yake Kaduna, to shi ma dai bai manta ni ba, matata ya manta." Alhaji Mansur ya ce, "To na ji bayaninka, amma me ya haddasa wannan mantuwa naku?" Ya ce, "Wannan ne bani da amsa, ban san akwai wanda ya sani ba. Sannan a gida akwai mahaifiyar Zakiya da kuma ƙanwata Ayush, wanda na ɗauka ƙanwata da mahaifiyata ne." Tura shi Minal ta yi cikin zafin rai ta ce, "Ko sunanta ka ƙara kira ban yafe maka ba.
Shin baka san cewa wannan tsohuwar kilakin ba mahaifiyar Zakiya ba ce, mahaifiyar Ayush ce? Ko baka san cewa Ayush ce ta saka ku kuka manta ni ba? Ko baka san cewa ita ta so haukatar maka da mahaifiya ba har ta kai ta gidan mahaukata? Shin baka gane cewa dukiyarka take so ba? Shin baka san hasada da son abin duniya ya sa su suka aikata wannan aikin ba? Shin baka san cewa shaiɗan yana alfahari da ita ba? Wannan tsinanniyar ko taro za a yi shaiɗan bai samu halarta ba idan ta je an gama. Lokacin da ta kawo nan kuka take sosai, janyo ta jikinsa yayi yana bata haƙuri. Zaburowa ta ta zauna ta ce, "Ina Zakiya? Kar ka ce mun sun kashe ta." Ya ce tana nan sai dai kuma ba ta iya yin komai. Ko kin san dalilin hakan? Ta ce allura suka yi mata. Jijiyoyin kan Jamal sun yi tashi zuwa lokacin idonsa sun yi ja. Miƙewa ya yi aka yi saurin riƙo shi ya ce, "Ku bar ni in je in kashe waccan shaiɗaniyar mata. Wallahi sai na kashe ta tunda ta naka samun mata." Yazid ne ya kwalla masa mari. Sai a lokacin ya shiga hayyacinsa Yazid ya ce, "Kana tunanin ban fi ka jin haushi ba? Ka duba yadda aka raba ni da matata da yarana. Ka duba yadda aka yi wa mahaifiyata da yadda suka sha wahala mu ma. Ka yi tsammanin zan bar ta ta mutu cikin sauƙi? Ai sam sai ta yaba wa aya zaƙinta tukunna. Sai na gasa mata aya a tsakiyarka kamun in ba ta kashi sannan na kashe ta murus. Duk da koranta yana jikinta amma za ta zama ba ta da maraba da gawa." Sai a lokacin ya sassauto ya ce, "To menene plan ɗinka?" Kamin ya yi magana. Wayarsa ta yi ƙara, ɗauka ya ce ta ɗaya ɓangaren. Ya Abubakar ya ce, "Sirikina, na san dai kai ma ka tuna ko?" Yazid ya ce, "Eh, yanzu haka ma muna tare da ya Abu. Muna tare." Ya Abubakar ya ce, "Duk da ban san me ya faru ba, ban da manta ‘yar uwana da nai, na san cewa akwai matsala tun da duk shekarun nan da suka shuɗe. Ban taɓa jin zancen ta ba, na tabbata ba kwa tare." Yazid ya ce, "Kar ka damu, za mu zo mu yi muku bayani." Ya ce, "Ai mun hutar da kai. Yanzu haka muna airport, address kawai za ka bamu." Yazid ya ce, "To shi kenan, zan maka text." Yana sauke waya. So kamin a tambaye shi waye ya ce musu ahalin Minal ne suka iso. Alhaji Mansur ya ce, "Ni kam na zama ɗan gata, Allah ya bani iyali masu yawa sama sama taka." Dariya aka yi, mama ta ce Masala ta je ta ce masu aiki su kawo abinci. Tana fita Safwan ya gyara zaman hular shi ya ce, "Ni yanzu ban ma san wa zan tambaya, ko Daddy Yazid ko Abba Mansur." Aka ce, "Me kake so ka tambaya?" Ɗan sosa kai yayi yana murmushi ya ce, "Batun yar uwar Zayyani Sala, idan babu damuwa ina so a ɗinke mu." Muryar Inna suka tsinkayo tana faɗin, "A ɗinke mu, a ɗinke mu sai ka ce a tamfa." Dariya suka yi kamin aka amsa. Inna ta kama ƙofa ta tsaya. Ta ce, "Kash, duk fuskokin nan ban gane su ba. Sai na 'yan kaɗan ko za a yi min ƙarin bayani." Minal ta ce, "Inna ta ki zo nan, ke za a fara." Waigowa Inna ta yi jin maganar ta ta ce, "Jairar yarinya. Shi yasa kika zama babbar mace, ashe maƙalewa kike a jikin miji. Shi yasa ban ganki ba." Alhaji Mansur ne ya ce, "Gaskiya Yazid. Duk da yanzu ban samu damar sanin tsohuwar nan ba, da alamu za a dama da ita." Inna ce ta kicin kicin da ido ta ce, "Wace ce tsohuwa nan da kake gani na? Zamzam nake, zan iya sake aure 10 nan gaba." Baba ne gyaran murya ya ce, "Da fatan kina sane da cewa har yanzu ban mutu ba." Ya Abubakar ne ce, "Inna, buɗe mana hanya mu shiga, tunda na ga alama baki da niyyar shiga balle ki zauna." Shigowa suka yi, Minal tana ta washe baki ganin ta kasa jure daɗin ya sa ta miƙe da gudu ta rungume iyayenta. Tare da 'yan uwanta Abubakar da kuma Dija. Zayya ta ce, "Ashe dai abin gado ne, sai na yi abu a ce na fiye shirme." Inna ta ce, "Ka ji min 'yar banza. Da gani ba sai an faɗa ba ke jika ta ce saboda babu abin da kika bari na uwarki." Zayya ta ce, "Cap ɗin Allah ya kiyaye ki zama kakata."
Wani yaro mai kamar shekara 7 ya ce, "Ai dama kakar mu ce, me za a yi da ke? Ko ba haka ba ne Daddy?" Ya faɗa kan yana kallon ya Abubakar. Gabatar da kansu suka yi. Dija shekara 5 da suka wuce ta yi aure, amma sai yanzu ciki ya zauna saboda tana da buɗaɗɗiyar mahaifa. Ya Abubakar kuwa yaransa biyu, Aziza sai Muktar. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.